Anil akli wa shurbi wa ghishyanin nisa'i min tulu'il fajr as-sadiq ila ghurubi shamsi bi niyyati taqarrubi ila Allah. Shi azumi mutum zai kame ne anil akali, ba za mu ci komai ba lokacin da muna azumi, wa shurbi, ba za mu sha abubuwan sha ba lokacin azumi, wa gishiyanin nisa'i, ba za mu yi amfani da sha'awarmu na ɗa namiji ya kusanci iyalinsa da jima'i ba, min ɗulu'il fajar sadiqi, tun daga lokacin hudowa alfijir na gaskiya. Tun da kaji an ce na gaskiya, akwai hudowa alfijir ɗin da ba ta gaskiya ba, alfajar alkadi, wanda za a ga hasken sha kama alfijir ne ya keto, ashe ba shi ba ne, sai duhu ya maye, daga bisani sai alfajar sadiku sai ya keto. To daga hudawa alfajar sadiq ba za mu ci ba, ba za mu sha ba, ba za mu biya sha'awar mu tsakaninmu da abokanan auratayyar mu ba. In namiji ne haka, in ya ta mace ce ma haka. Sai dai kamar yadda nake nanata mana, azumi addini ne na Allah, addinin Musulunci. Dole sai mutum ya kwana da niyyar zami azumin. Tun kafin hudowa alfijar mun yi niyya, mun san gobe insha Allahu za mu tashi da azumi. To da yake wata guda ne, watan tara shine watan Ramadan. To da zarar jinjirin watan ya kama ranar 29 ko kuma Sha'aban ya kwana 30, tunda a watanni na Musulunci babu mai yin 31, babu mai yin 28. Ko dai ya kwana 29 ranar duban fara a ga jinjirin watan, in yayi nukusa ne, ko ya cika 30. Da ya cika 30, ba ruwan ma da duba wata, mun san washe gari sabon wata ne, 1 ga wata. To tunda azumi sai da niyya, niyyar kuma sai da daddare. To da daddaren da zarar an ga jinjirin wata, muna iya yin niyya ta watan gaba ɗaya, mu ƙulla a zuciyarmu mun yi niyyar azumce watan Ramadan. Ba wasu ka ce wala Allah ya yi 29, wala Allah ya yi 30 ba, ba ruwanka da wannan rabe-rabe, wannan aikin Allah ne. Idan ya kai shi 29 aka ga jinjirin wata, to mun yi wata ɗaya kenan. In ya cika 30 fa, mun yi wata ɗaya. To shi sunan 29 wata, sunan 30 ɗin ma wata. To abinda za mu yi niyyar azumcewa shine mun yi niyyar azumce watan Ramadan. To Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ka ƙare mu da albarka da alheri na duniya da na lahira.
Amin.
Yanzu haka yawancin mu al'ummar musulmi, Allah ya yafe mu gaba ɗaya. Insha Allah sauran ayyuka sai samun ɗaukaka a cikin aljanna, Allah ka ba mu.
Amin.
Wato ni ƙauya ga Allah, Ubangiji ya ce ika za mu yi, muna masu imani da cewa Ubangijinmu ya samu. Kuma Allah baya aiko da saƙo ta hannun mutane gama gari, sai ta hannun annabawa manzanni da ya zaɓe su. Su yake bayyana wa saƙon su isar ga talikai ‘yan uwansu.
Suka yi ta zuwa duniya lokaci bayan lokaci har Allah ya kawo shugabansu gaba ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabawan farko da suka wuce, wani a aiko shi zuwa ga gari ɗaya, wani a aiko shi zuwa ga ƙabila ɗaya, wani kuma Allah ya sanar da shi shi kaɗai, bai ce ma ka gaya wa kowa ba. Sai ya tsaya a matsayin shi wannan annabi ne wanda Allah ya ba shi labari, i kaza bar kaza. Amma in Allah ya ce bayan na ce ka yi, ka kira mutane ka ce garin su yi ko ƙabilar ku su yi, to ya zama annabi kuma manzo. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi saƙon da Allah ya aiko shi da shi ya fi gaban a ce shi kaɗai yake zai yi. Gashi tun da an gaya mar, to annabin ne, cewa ya gaya wani kuma manzo ne. Faɗin inda zai faɗa kuma sai Allah ya haɗe masa duniya gaba ɗaya, shine fagen isar da saƙon Allah da ya aiko cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya isar. A ina Allah ya ce, maɗaukaki ya ce, wa ma
وما
linnas.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Manzo mai tsira da amincin Allah, Allah ya zaɓe shi, ya shugabantar da shi akan talikai gaba ɗaya. Ku duba girma da daraja irin na annabawa waɗanda ma ba manzannin ba. Ku duba girma da daraja maɗaukakiya irin na annabawa manzanni. To gaba da gabanta sai Allah zaɓi shugaban gaba ɗaya, cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya haɗe su gaba ɗaya. Wanda aka aiko wane da wane da ƙabila kaza da kaza, shi sai Allah ya haɗe ma duniya duka. Ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadira. Wa Rasulullah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba mu aiko ka duniyan nan don wani sashi takaitacce ba, illa kafatan linnasi, face mun aiko ka ne ga baki ɗayan duniya, linnasi, don amfanin mutane duka ba wariya. Za ka amfani fararen fata da baƙaƙe, maza da mata, mutane da aljanu, mazauna gabacin duniya da na yammacin duniya, da wanda Allah ya gurin zamansu a kudancin duniya da mazauna arewacin ta, da wanda yake kan kowace irin kusurwa. Mun aiko ka ne ka fatan linnasi, ga dukkan mutane. Aikin da Ubangiji ya baiwa manzala Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bashiran, ka faranta rai, ka ba da albishir ga duk wanda ka kira shi zuwa ga musulunci, ya shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kai mar albishir da cewa zai yi kyakkyawar rayuwa, zai yi kyakkyawar mutuwa, zai samu kyakkyawar kwanciya cikin kabari a dausayin aljanna. Ranar tashar kiyama Allah zai ɗaga darajar musulmi, ya nufa a ba mu shaidar shiga aljanna a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da jama'ar musulmi duka. To kaga tunda Allah ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya, Kai ka san shi ne shugaban ai. Ya kamata kowa ya taho, kada tsaya yana ce shi dodo yake bauta, ko ya ce Yesu yake bauta, ko ya ce waliyai yake bauta, ko ya ce a cikin matarsa ne akwai mai haƙorin gaba mai kawo mar kuɗi, ita yake bauta, ko ya ce aljani yake bauta. A'a, wanda ya cancanci bautawa ga mota da kai duka, tun daga annabawan, manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana jagoranta gaba ɗaya. To la ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya illallah sai Allah.
Allah ya kara ma lafiya.
Allah shine mahalicin kowa, shine mahalicin komai. Ba bauta Allah da ka, ba wanda zai bauta wa Allah da ra'ayi, ya ce ga wani ra'ayi da ya ga dama yake yi, ya ce Allah ya karɓa a matsayin addini. Muhammadu Rasulullah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah da Allah ya aiko da bayanin yadda za mu yi wa Allah ɗin bauta zuwa ga dukkan duniya. Sannan Allah ya sa ya ba mu labarin faranta rai, ya yi mana albishir. Shi bashiran ne, mai albishir da alherin duniya da na lahira. Wa nadira, manzo kuma kai mai gargaɗi ne ga wanda ya yi gaddama, ya yi taurin kai, ya yi kafirci, ko ya yi munafinci, ko ya zamanto fasiki, ka gargaɗe su da azabar Allah tun daga duniya, ba za su samu nutsuwa ba. Sai ga mutum in kafiri ne, in yi magana sai ka zaci mahaukaci ne, wani mahaukacin ma ba zai yi ba. In kafiri ya yi mugun aiki, sai ka ga ko dabbar daji ma ba za ta yi ba. Me misali, a dai zamanin nan da muke ciki, in ka je ka samo kafirai masu iya ƙere-ƙere kamar Turawa da makamantansu, sai su burge ka, sun iya watakila ƙira ko gini. To amma sai ka je ka tara kuma suna taruwa a wani guri da daddare, suna yanka mutane, suna farfesu, suna ci. To don Allah, kai ka taɓa ganin inda su dabbobin daji ɗin ma suka taru suna cin naman 'yan uwansu? Sai dai irin su alade. Alade kuwa dama Allah ya haramta mu ci namansa don ɓarna ce a ciki a jikinsa. Ga muni ga rashin basira a gurin alade, kamar irin su jaki. Irin shi jaki, in mutum na kiwonsa, an yarda zai kiwonsa, ya ɗora ma kaya ko ya ɗora ma taki ya je gona. Amma ga kullum ka sani, in jaki ya tafi sai ka je ka nemo shi, dan baya da basirar dawowa gida. Da shi kuma alade da zai je wani guri a maduka, to in an yi ma zai koma gurin, shi ma ya manta ma. To kuma duk abin da mutum yake ci yana shiga cikin zuciyarsa, ya rikide ya koyi halin wannan dabbar. To Allah ya haramta mana cin alade, Allah ya haramta mana cin jakuna, Allah ya haramta mana cin karnuka, Allah ya haramta mana cin shanun da suka yi mushe, Allah ya haramta mana cin raƙuman da suka yi mushe, sai dai in mun yanka da sunan Allah ko mun soke da sunan Allah. Da menene? Mu musulmi ne da ba za mu yi komai ba sai abin da Ubangijinmu Allah ya ce ku yi kaza.
Allah ya kara ma lafiya.
Ya jama'a, kun ga duniya tana gudu, kan ka farga tafiya ta yi tafiya. Sai ga ɗan yaro kana ganin kamar kai, tun da ka san sanda aka haifi gyatumarsa, yana faɗar shekara, in ba sa ba sai ku kama musu ka ce ya yaushe ka kai haka, ya kuma kai ɗin. Kuma in aka kai aka kawo, faɗan da kake yi na taka daɗewar kake karewa. Don an ce ya shekara 50, to kai kam da ka san sanda aka haifi gyatumarsa, kaga ka buga wajen 70. To za ka wato faɗan Bai tsaya ga nasa ba in ya ce ga shekarunsa. Jama'a, mu jure wa aiki, mu jure wa bautar Allah, mu kyautata niyya, mu so alheri ga kowa da kowa, kada mu yi wa kowa sharri, kada mu yi nufin sharrin ga kowa, mu fatan alheri ga kowa da kowa. Yanzu kaga wa'azin musulunci nake yi, wallahi a raina da so samu ne da shugaban Rasha da Amerika da Ingila sai su zo su musulunta. Don menene? Ina nufin su da alheri. Yawwa, in ce ku zo mu bi Ubangijin da ya yi mu. Ƙallafa zuciya da duniya kawai aikin banza ne. Da can ba ma cikin duniyar, sai da mai duniyar ya kawo mu, shine Allah. Wata nan yanzu ma mun bar duniyar, ko muna so ko ba ma so, mun koma ga Ubangijinmu wanda shi ya ɗeba mana iya lokacin da za mu zauna da lokacin da za mu bar duniyar. Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Abin lura a wannan duniyar shine aiki mai kyau wanda Allah yake so mu yi, mu kaɗaita Ubangijinmu Allah da ibada, kada mu yi shirka, kada wani a cikin mai kuskura ya kama wanda ba Allah ba ya ce Allah na biyu. Allah ɗaya ne, babu na biyu. Qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
To ya jama'ar musulmi kusa ko nesa, kun ga alaran na wanda yake ganiyar ƙarfi matashi, da ya tashi zai karanta mana ƙul huwallahu, sai abin da masu tajwidi suke ce waslu. Madadin ya ce ƙul huwallahu ahad ya tsaya, ka san haka muka saba, ka san shi kuma ba hakan yayi ba. To wasalu suke kira ko alarama?
Haka ne.
Yawa, dan kar wani ya je shi kaji yanda yan izala suke karanta kulhuwa. A'a, akwai wannan din, akwai kuma qul huwallahu ahad. Allah ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ga wa duniya duka huwallahu, mahalicin kowa da komai shine Allahu, Allah, ahad, shi kadai. To ya za a samu Allah na biyu? Babu. Wa bayyana wa talikai cewa shi ɗaya ne? Allah ne. Allahu samad. Allah shi ne abin nufi da dukkan buƙata. Wato wanda yake son Allah ya ba shi ilimi, wa zai roƙa? Allah. Ce Allah ka ba mu ilimi na shari'a gangariya, ka sa mu samu gangariyar imani cike da sani da ilimi, ka ba mu ikon yin aiki da ilimin da ka ba mu. Allah ka kiyaye mu bin son rai.
Amin.
Jama'a, nake roƙo?
Allah.
Allah ka ba mu ikon aiki da ilimin da ka ba mu. Allah ka karɓi aikin, ka mana jin kai, ka mana rahama.
Amin.
Wa nake roƙo?
Allah.
Allah ka nesanta mu daga azabar wuta.
Amin.
Allah ko ɗuriyar jahannama kar ka bari mu ji.
Amin.
Wa nake roƙo?
Allah.
To kaga wanda ya tashi zai tafi kuma gona, shi ma sai ce Ubangiji Allah ka kawo ruwan sama. Ya yi roƙon zai mar amfani, zai mun kamar yadda nawa da na yi, in ya yarda kamar yadda ya yarda da zuwa gona, ya yarda da shaidawa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama duka, sai Allah ya ba mu jin kan, ya ba mu rahamar, ya karɓi aikin, ya yafe mu, ya mana albarka, ya shigar da mu gidan rahama na daɗi daɗi na har abada, shine gidan aljanna. Allah ka ba mu.
Amin.
Da Allah ya aiko annabi ya kira duniya, da Allah an ware wani? Allah bai ce Kar ka kira maza ko kar ka kira mata ba, sai ce a kira kowa da kowa. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
To ya bayan Allah ga baki ɗaya mu kun ji kira Ubangijinmu gare mu. Sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. To kaga don mutumin da yake ansawa ya yi kuka ya ce an ware shi, Ubangiji ya ware wani gaba ɗaya ya kira mu. To in wani ya ƙi yarda, wa ya cuci kansa da kansa? Kafirin da ya ƙi yarda shi ne ya ƙi amsa kiran Ubangijin, amma Allah ya yi kiran ai duk da shi. Sai Allah ya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku Allah, ku tsare dokokin Ubangiji.
الذي خلقكم.
Allah ya ji kan Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi. Ya ce tsoron Allah daban yake da tsoron kura. Don tsoron kura da mutum ya ganta sai karkar ya fita a guje. Amma tsoron Allah shi ne in ya ce mu yi kaza mu yi, in ya ce kar mu yi kaza mu bari, in ya ce mu yi kirki iri kaza mu yi kirkin, in ya ce mu yi tsaro mu yi tsaron, in ya ce mu tausaya wa junanmu mu tausaya wa junanmu. To da Allah da tsoron Allah da tsoron kura layin ɗaya ne? Tsoron Allah sai mu karanta Alƙur'ani, mu karanta hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu karanta littattafan fiqhu, mu san shiga da fita ta addini, mu riƙa yi kuma dan Allah. Ittaqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, wato Allah. Kuma shi Ubangijin sai ya tunatar da mu abin da zai wuce ɗan ya yaudari wani. In wani ya zo ce shi bai san dalilin da ya zo duniya ba, daga ina yake, daga ina yake, sai Allah ya ce allazi khalaqakum. Allah da Ubangiji ya ce mu ji tsoronsa shi ne ya halicce ku ya ku mutane da sauran halitta duka. Ba don Allah ya halicce mu ba da duka ba mana. Ba don Allah ya kawo mu duniya ba da yanzu ba ɗaya a cikin mu a duniya. Ba don Allah na rayar da mu ba da ba ma tare da rayuwa. Ba don Allah ya ba mu lafiya ba da ba mu da lafiyar ta jama'a da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ne yake ba ku. Allah zai khalaqakum, wanda shi ya halitta ku, kowa ya sani. Ba wani mahaukacin da zai ce shi yana zaton mahaifiyarsa ce ta halitta shi, babu. Ba wani mara kan gadon da zai ce yana zaton shi halittar babansa ne, babu. A cikin talikai ba mahalicci, mahalicin guda ɗaya ne, shine Allahu allazi khalaqakum min nafsin wahidatin, wanda ya halitta ku daga wata rai guda ɗaya ta babanmu na farko Annabi Adamu alaihi salam. Annabi Adamu uban Larabawa, Annabi Adamu uban Hausawa, Annabi Adamu uban Turawa, Annabi Adamu uban mutanen China, Annabi Adamu uban fararen fata gaba ɗayansu, Annabi Adamu uban baƙaƙen fata duka, Annabi Adamu uban maza, Annabi Adamu uban mata.
Allah ya kara ma lafiya.
Kai, wannan magana ina ganin an gane ta. To sai in ce kowa ya san Allah ne ya yi mu, ko daga wacce kabila yake, ko wane yare yake ji, ko da kurma ne da sai dai a auna mar da hannu, da kwatance, to duka mu dai ɗan Adamu ne. Amma shi kansa Adamun, wa ya halitta shi? Allah ne. Allazi khalaqakum min nafsin wahidatin. Allah shine wanda ya halitta ku, ya haɗe tarihin ku, bai bar ku fararen fata su fito daga baban su wane, baƙaƙe baban su wane, masu kauri baban su wane. A'a, sai haɗa mu don mu tafi cikin haɗin kai. In na ganka, ga na ga ɗan uwana ɗan Adamu. In ka ganni, kaga ka ga ɗan uwanka ɗan Adamu. In na ganki, ga na ga ‘yar uwata ‘yar Adamu. In na ga namiji haka, in na ga mace haka, cikin jinsin mutane. To annasu kuma malama suka ce ya haɗo duk da aljanu. Shi halitta mazajen aljanun da matan aljanun. Min nafsin wahidatin, na mutane daga rai guda ɗaya. Su kuwa aljanu, ubansu na farko shine Iblis. Ya lalace a hanya, amma bai isa ya lalata har da zuri'ar ba. Waɗanda Allah ya musu arziki sai suka ƙi bin hanyar baban nasu, shaiɗan, sai suka musulunta. Don haka aljanu akwai musulmi. Akwai wanda suka bi gargajiyar shaiɗan, su ma suka lalace, suka zamanto shayaɗinul jin, shaiɗanan aljanu, kafiran ke can. To kuma ɗan adam ɗin da ya kafirce, kai, wancan mutum ya tabka asara. Sai suka bar gida. Mu ubanmu na farko, annabin Allah Annabi Adamu, idan kaga ɗan adam ya kafirce kuma ya bi shaiɗan, to ya bar inda ubanmu na farko yake. Don ubanmu na farko, Allah ya rufa mana asiri, shi annabin Allah ne.
Saka gama lafiya.
Jama'a, wannan irin rufin asiri da Allah ya mana, ai ya kai rufin asiri. A ce mu farko farkon mu mun fito daga gidan annabin Allah.
Allah.
Ai daraja ta kai daraja.
Ƙwarai.
Allah, muna yabanka. Allah, muna godiya a gare ka.
Alhamdulillah.
Muna roƙonka, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Rabbana, ya Ubangijinmu, ya Allah, muna ladabi, muna tawali'u, mun yi imani da kai. Kai ne mai ikon yin komai, kai ne mai jin kai, kai ne mai rahama. Ya Allah, la tuzigh qulubana, Allah, kada ka karkatar da zuciyoyin ba'da idh hadaytana, bayan ko ka riga ka shiryar da mu zuwa ga addinin ka.
Amin.
Inna dina inda Allahil Islam. Gashi mun waye gari mu musulmi ne, mazan mu da mata. Allah, kada ka karkatar da zuciyoyinmu ba'da idh hadaytana, bayan ka shiryar da mu zuwa ga musulunci.
Amin.
Allah, kai ne mai kowa, kai ne mai komai, alheri a gurinka bai gaji karewa ba. Muna ƙara addu'a, wa hablana, Allah, kai baiwa a gare mu.
Amin.
Baiwa nan da muke so ka ba mu, Allah, ta taho kai tsaye min ladunka, daga gare ka.
Amin.
Abinda muka ƙwallafa rai muke so ka ba mu, kai ne mai ikon bayarwa. To rahmatan, Allah, ka mana rahama.
Amin.
Ka sa mun tankare roƙo.
Ƙwarai ma.
Da Allah ya yafe mu, mu matsalar mu ta ƙare har abada. Wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Tabbas kai Allah, kai ne mai baiwa, abinda ka bayar ba mai ɓacewa, abinda baka ba bawa ba, ba wanda ya isa ya bashi. Innaka antal wahhab. Ya jama'ar musulmi, Ramadana ya dafe kiyafa. Daga kama wata zuwa yau muna ɗauke da azumi na tara.
Allah.
Jama'a, mai da gaske mu riƙe azumi da kyau.
Mu riƙe salloli biyar cikin dare da yini da kyau, mu yi salloli na ashan da sauran nafilfili, mu yi kyauta, mu yi sadaka, masu hali ku ba da zakka, kada ta leƙo ta koma. Allah ya baka dukiya, a ce dinare ko azurfa, raba shi gida 40 in ya shekara, ka riƙe kashi 39 sai baɗi, kashi ɗaya ka bayar zakka don tabbatar da ka yarda Allah da ya baka ya ba da umarnin yin zakka, ba za mu ja da Allah ba. Wanda Ramadana ta bara ya samu nisabin zakka, to ga Ramadana ta dawo, kuɗinsa da ya kai zakka ai ya shekara, to sai fitar da zakka ko? Wanda ya samu nasa a Shawwal, shi a Shawwal fitar zakkarsa take. Wanda ya samu a Zulƙida, shi a Zulƙida. Kowa dai sai ya shekara ya fitar da zakka ta kuɗi, dinare, azurfa, kayan amfanin gona ko ranar da aka girba, in ya kai ausiki 5 sai a raba gida 10, manomi ya riƙe kashi 9, ya ɗau kashi ɗaya bayan zakka don ya san Allah ne ya bashi. Kuma kar wani ya ɗauka cewa gurin alheri, gurin fitar da dukiya a ciki sai zakka kawai. A'a, ciyar da 'ya'yanka wajibi ne. ‘Ya'yanka ƙanana ka ciyar da su da halaliya, ciyarwar wajibi. Allah zai baiwa mai ciyar da iyali gagarumin lada. Haka matanka na aure, haka mahaifanka da sun girma ba ma sa iya fita nema kamar da, to ka ciyar da su.
Allah ya kara ma lafiya.
Wajibi ne a fitar da dukiya a ciyar. Hanyoyin shiga aljanna ga su nan ba iyaka. Ku duba bana mai saurin wucewa duniya, kan a farga ta wuce. Da zarar mala'ika ya daga mutum ya ce sauran mintin ka 10 ka bar duniya, to kaga fa sai in yayi aiki, in bai yi ba fa ya kusan makara. Wani lokacin da ya ce maka sauran minti 2 ko 3, wani a lokacin ma baya iya magana. To jama'a, muna hayyan wa afiyan ɗin nan lami lafiya, ga wadata, ga lafiya, muna ji, muna gani, muna tunani. Allah ya ba mu abokanan hulɗa, ga 'ya'ya maza, ga 'ya'ya mata, ga yayu, ga ƙannai, ga maƙwabta. Kar mu riƙa wasa da ciyar da dukiya don Allah, bisa ga koyarwar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu
Tsiran Allah da aminci Allah su ƙara tabbata ga wannan manzo mai girman daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har kiyama ta tsaya. Allah sa da mu ciki.
Amin.
Jama'a, hanyoyin samun ɗaukaka a aljanna sun fi gaban mu ƙidaya, suna da yawa. Amma mutanen da yake sun fi sanin na duniya, in ba wanda Allah ya ba imani ba, wallahi in ka tara da talakawa da masu kuɗi, to masu kuɗi sun fi talakawa ƙoƙarin nema, don su suka san kuɗi, su suka ga amfanin kuɗi, ba za su yi wasa da neman kuɗi ba. Jama'a, haka ne? Ku ce haka ne.
Haka ne.
Haka ne. Manyan masu kuɗi sun fi mara kuɗi neman kuɗi, saboda su suka san daɗin kuɗin, su suka cira suka sai gidaje, suka yi aure, suka biya wa 'ya'yansu da 'ya'yan maƙwabta makaranta, suka tara gwaggwaɓan lada, suka fitar da zakka, suka tara gwaggwaɓan lada, Suka taimakawa gajiyayyu, suka tara gwaggwaɓar lada. A ce mai samu bai san darajar kuɗi ba?
Ya sani.
To sai dai ga wani abu a auna a gani. Duk samun da ka yi, duk mulkin da ka riƙe, duk yadda masu mulki in suna neman da suke hana mu bacci. Da aka zo za a yi zaɓe, suka dinga waɗari ƙauyen da ba ka tsammani babba ya shiga, sai je ya kwana da ku, ku gasa dankali a cikin wuri, ku ci, ku ci, ku san masa ya ci. Kai ka ce ba shi ne abin ne da ya saba da gurin laushi da ake sa masa abinci iri-iri ba. Me yake nema? Mulki. Ya san darajarsa kenan ko bai san darajarsa ba?
Ya sani.
A ƙauyuka ga su nan faca-faca, inda ana kamfen ɗin neman mulki, kowa na da daraja a gurinsu. Ranka ya daɗe, kaza kaza. Wani ya faɗi gaskiya, wani ya gauraya ma da ƙarya. A ce me kake nema? Ce mulki. A ce to in kai ƙarya akwai lahira fa. To in ka samu mahaukacin cikin su zai ce shi dan aka ba shi duniyar tamar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ka kare mu da kariyarka.
Amin.
To abaucewar da masu neman mulki suke yi lokacin neman sa, kai abin da ban mamaki.
Ƙwarai.
To me yasa? Balle ya ce mutum ya taɓa yi, ya je an ce mai wakilin kaza, ko an ce mai shugaban ƙasa, ko an ce mataimaki, ko an ce masa minista ko menene, sai su dawo hanyar da ba iya gyarawa ba, da mu da su duk sai mu bi. Da menene? Sun san daɗin mulki, gara kar su yi da wasa. Jama'a, duk dai wannan abu haka ne. To ba a nan nake son tsaya ba. Abinda nake so mu auna ne mu gani, da mai mulkin da mai dukiyar da wanda shi ya ƙwallafa rai ne, matashi ne, zartake ke ƙaƙƙarfa, ya shiga neman aure, yana son wance da wance. Idan ka ga neman labari a gurin mai neman aure, yaya kuke jin gidan, suwaye masoyansa, suwaye suke suka? Masu neman aure su ma suna wannan ko ba sa yi? Duk ran da zai tafi sai ya canja riga, saboda surukansa ce kai wannan mai mutunci ne. Kuma wani ya hango surukin daga nesa sai ba shi hanya mai faɗi, ya hango manya, don me? Yana son aure. Duk da wa'annan mun san ana yi. To amma tambayar ita ce, da mai kuɗin can, da mai mulkin can, da mai neman auren matan nan, duka in Allah ya ba su a duniyan nan, waye zai shekara 300 da nasa?
Babu.
Ba za a kai shekara 300 ba? Duk yawan kuɗin.
Na.
To mu rage, to za su yi shekara 200.
Ina.
Ba za su ga haka ba. To mu zarta da 100, kowa cikinsu sai ya shekara 100.
Kai. Yana wahala.
To mu yadda ma za su shekara 100 mana.
To.
Idan ya kai ɗan shekara 100 ga kuɗi, a ɗauko budurwa 'yar shekara 15 a ajiye mata saurayi ɗan shekara 18 da mai kuɗi ɗan shekara 100, a ce mata zaɓi ɗaya, a ganin ka wanne za su ta ɗauka? Har kuɗin mai kuɗin?
Ƙwarai.
A kaga wannan kuɗin kuma bai aiki ba. Haka ne?
Ƙwarai.
Idan mutum ya shekara 100, komai kuɗinsa, komai mulkinsa, wallahi idan kana so ka ga abin tausayi, zuba masa ido sanda zai ci abinci ka gani. Sai ka gan shi ya yi haka ɗaya hannun kaɗan, za a zuba man nama, ya ce ban da nama, likita ya ce ban da nama."
Allah.
Ko ba a yi?
Ana yi.
Kuɗinsa ba zai saya man nama ba, dan ya saya ma ba zai iya ci ba.
Kai.
A kuɗinsa fa budurwa ba za ta yarda da shi ba, sai dai a kai ta dole.
Kai.
Kuɗi dai ya kusan gama aiki.
Kuɗinsa ya ta turawa ya yi expire. Don ga abubuwa sun gagare shi a shekara 100 tak.
Subhanallah.
Jama'a, idan Allah ya mana rahama da jin kai shigar da mu aljanna, to daɗin yanzu ya fi na ɗazu, na in an jima ya fi na yanzu, kuma haka har abada.
Allah. Allah.
Babu tsufa a aljanna, balle wancan saurayin ɗan shekara 18 ɗin nan da ya farin jini, in ka dawo bayan shekara 100, ina farin jinin nasa? Shi ma nasa ya ƙare. Sai ga mutum da kansa yana ce a bashi sanda zai miƙe tsaye. Ci kayi rauni ne? Ce a'a, jikin ne yayi nauyi. Allah sarki duniya. Hiya duniya aqallu min al-qalil wa ashiquha adallu min al-dhalil, tusimmu bi sihriha qauman wa tu'mifahum mutahayyiruna bila dali. Ita ke nan dai duniya, duk wani abin da ka san shi ɗan kaɗan, to duniya ta fi shi ƙanƙanta.
Allah ƙara maka.
Hiya duniya aqallu min alqalil. Ita ke nan dai duniya, duk ɗan abu kaɗan, to duniya ce tsito. Wa ashiquha, wanda ya rabu da addini duka ya mai da hankali akan duniya rak, to azallu min azzali, a cikin duk walaƙantattu to ya fi kowa walakantuwa. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Yana ji yana gani za ta ƙare ta bar shi ko ya ƙare ya bata. Me ƙuruciyar wanda ya sa Allah rai da ƙarfin ƙwanji na ƙuruciya a duniya, wata ran shi ne sai an ɗaga shi. Mulkin wanda ya ƙwallafa rai da mulki, inda irin ƙasashen nan ne na demokuraɗiyya, in ya shekara 4 sai ya zama kamar mahaukaci, don shi da kansa ya ga ramin faɗawa, sai in Allah ya hayar da shi. To ina daɗewar duniya? Aƙallu min alƙalil. Wanda ya bar komai na Ubangiji ya kama duniya, aqallu min al-dhalil, a walaƙantattu shi ya fi kowa walaƙantuwa. Amma kuma wato akwai ta da farfaganda, tusimmu bi sihriha qauman, ta kurumtar ita duniya bi sihriha da farfagandarta, qauman, wasu ɗibgaggun mutanen, wata umi ta makantar da wasu mutanen bisiriha da farfagandarta, waɗanda ta ci karumansu saboda farfagandar duniya. Ko mu sai ga shi su ɗin nan mutahayyaruna duk gaba ɗaya sun yi ɗimuwa, sun rasa hanyar da za su je gida. Ƙaddara suna daji, a da yawa gari a daji ba yana son ya koma gida ba. To sun yi ɗimuwa, sai rasa yadda za a yi su koma gida. Sai a je a nemo wanda shi bai yi ɗimuwar ba, ya kama hannunsu ya koma da su garinsu, ya kai su layinsu, ya kai su gidansu. To bila dalil, ba mai nuna hanya a inda suka yi ɗimuwa, balle ya dawo da su gida. Duniya kenan. Don Allah mu ji tsoron duniyan nan, tana da hatsari. So da yawa in na zo don koyar da harshen Hausa, sai in ɗauko abin da mawaƙan Hausa suka faɗa na adabi. Wani ya ce, "Na shiga tsoron ki duniya." Sai masu ansa kiɗan sai su ce, "Duniya wadda ta ɗau mutum ta kai manu yankan baya, ka iske babu ya ta kasai." Ya ce, "Na shiga tsoron ki duniya." Sai suka ce, "Duniya yadda duk ta ɗauki mutum, ko ta ce mashi ne sarki ko mai dukiya ko mai matashi ko ke ce mai kyau, kina tashar ganiyar kyanki, to tana mara yankan baya. Wata rana sai ka tara bawo ya taya da shi ta yi gaba." Wane ne ba ta yi? Jama'a, mu rabu da kowa mu kama Allah.
Wanda Allah ya ba mu hanyar da wani zai ƙaru da mu, to mu yi wannan abin. Daɗi na aljanna. Kada son duniya ya hana mutum yin aikin shiga aljanna. Ita duniyar za ta ƙare, kai ma mazaunin duniyar za ka ƙare, ni ma mazaunin duniyar zan ƙare. So da haka gidanmu na gaskiya lahira. A lahira Allah ka ba mu aljanna firdaus da rahamarka.
Amin.
To kamar yaya za mu yi maganin yaudarar duniya? Maganin yaudarar duniya tauhidi. Wanda ya san Allah, Allah ya tserar da mu daga bokaye masu sa mutum ya ci naman mutum. Allah ya tsare mu daga sharrin bokaye masu sa jahilin da yake gunsu ya yi wanka da jini. Allah ya kare mu da tauhidi, ya taimake mu. Mai tauhidi zai je ya kama yaro ya kwakwale mar ido a mallaya? Sadaka in ba tauhidi, duniyar ma babu, to balle lahira. A kiyayi shirka. Komai ƙarancin shirka, matsalarta in ta taɓa aiki mai kyau sai ta karshi faɗɗaya take masa.
Allah ya kara ma lafiya.
Allah ya kiyaye mu daga shirka babba da ƙarama. Jama'a, maganin zaman duniya yadda da Allah. Wallahi yanzu haka idan wani ɗan kasuwa ya tuna Allah, ya ce Ramadana ta kama, bari in yi wa talakawa ragi, yana ƙulla wannan yana aikatawa, sai Allah ya sa ya zama ɗan aljanna. Matuƙar musulmi ne mai imani, a aljannan ma da guri maɗaukaci. To ne yasa mutane ba sa iya yin rangwame ne? Amma ni dai na ga amfanin wa'azi, don mun yi ta wa'azi muna kira jama'a a yi sassauci. Wallahi labarin da nake samu, wayansu 'yan kasuwan sun yarda. To duk wanda ya daina wa al'ummar musulmi rangwame a Ramadana, da musulmi da wanda ba musulmin ba ma, bayan Ramadana in ka zama ɗan kasuwa mai rangwame, Allah yana wa ɗan kasuwa mai rangwame albarka. Allah ka yawaita waɗanda za ka wa albarka.
Amin.
Jama'a, ai sassauci. Wasu sun bani labari wahalar da aka sha kwanakin baya ta rashin mai, an ce an samu sassauci. Allah ka ƙara sassauta mana.
Amin.
Wayanda suka yi sassaucin, Allah ya yalwata samunsu.
Amin.
Mutane da ke sadaukar da ƙarfinsu da iliminsu da basirarsu don ƙasarmu ta zauna lafiya, managartan sojoji, managartan 'yan sanda, managartan 'yan agaji, managartan DSS da sauran masu ɗamara duka, wallahi Allah yana nuna aikinsu na tafiya da kyau. Allah ya ƙara muku albarka.
Amin.
Allah ya sa ku gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya kare ku daga sharrin Iblis.
Amin.
Jama'a, mun samu ci gaba.
Alhamdulillah.
Ku duba yadda Allah ya ba mu zaratan matasa. Yaro tun yana ƙarami za ka gan shi lafiyarsa ƙalau, duk jikinsa ba giya, ba tabar wiwi, ba hodar Iblis. Suna taimakawa iyayensu. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, mutane iyaye sun zo ofishin da nake aiki taya su munna ɗansu ya saya musu gida. Ɗazu ma na ga wani a cikin dattijan da ya je same ni tun bara. Kai matasa, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya ba ku aikin yi.
Amin.
Allah mun gode maka, mun roƙe ka, ka ba mu shugaban ƙasa musulmi, ka ba mu mataimaki musulmi. Allah ka cire mana kabilanci.
Amin.
Allah ka cire mana son kai.
Amin.
Wannan gwamnati da muka yi addu'a ka ba mu ita, Allah ka mata albarka.
Amin.
Allah ka sa ta yi adalci.
Amin.
Allah ya sa mu ga kyakkyawan hali.
Amin.
Da mu da su, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Amin.
Lokacin da ana warwasan samu, ai an daki juji kuma an ji kukan gwazarma.
Allah ya kara ma lafiya.
Kafirai, fasikai, munafukai sun yi suɓuli da baka.
Ƙwarai.
Sai suka ce wai a Najeriya ma duk sun fi musulmi yawa. Ba za a auna ba? To ai an yi awon kuma an ga sakamakon. Mai jin kunya ya ji kunya, wanda Allah ya ɗaukaka ya ɗaukaka. Allah ka sa mu ne maɗaukakan da Allah ka ɗaukaka mu.
Amin.
Jama'a, gari ya waye, tsoro ya yayi. Ashe dai mutanen mu dama da buguzun ake rinjayarsu. Sai a ɗaukar ya kawai a dinga kaɗawa mutum kamar cutar 'yan corona. Ga corona can, ga corona can, in ji 'yan corona. Sai na sai su raraki saurayi maji ƙarfi, "Corona ta kama ka." Suka talan dage, sai kama wani suka sa shi a mota da ƙarfi, ya doki guda biyar da ƙafa, ya zubar da su a waje. Yawa wanda baya da lafiyar shine ya bugar da masu lafiyar. Don mai dan dama ƙarya suke yi. Daga ranar da suka yi ƙarya zuwa yanzu ba shekara 10 ba, da kansu sun yi shiru. To ƙarya ta ƙare. Ta jama'a, an taɓa ce gaskiya ta ƙare?
Allah kara ma kariya.
Kuma cuta ba ta da kyau. Mutum ya duba yadda Turawa suke zuba wa junansu wuta da kansu. Allah ba azzalumin bayi ba ne. Sun cuci ƙasashe daban-daban. Ku 'yan Kenya, ku rabu da farfagandar Turawa, za su sa ku ɓata ƙasarku da kanku. Allah ya yi muku ƙiƙi juna.
Amin.
Na yabawa samari da matasa da iyaye maza da mata a Najeriya da sauran ƙasashe da suka karanci addini. Farfagandar Turawa da Yahudawa ba ta ɗaukan mu. Allah mun gode maka.
Alhamdulillah.
Ina Kiristocin Najeriya? Sai su ce wai za su tafi Jerusalem, za su ziyara. Amma fa sanda muna yara ma ba buɗe ba, da ba sa yi. Ko suna yi? Sai ka ce su ma su yi nasu. Ina za ku? Suka ce Isra'ila. To da 'yan duba Facebook da 'yan sauraron labarai, satin nan da ya wuce Isra'ila ta ba da sanarwa, ta ce kar wani ya ƙara mata harkar Kiristanci a Isra'ila. Ta ce kar wani ya mata harkar Kiristanci a Isra'ila. To sai mu ga kuma ina za su koma. Isra'ila. A bincika labarai.
Ƙwarai akwai.
Jama'a masu bincike-binciken labarai sun ji wannan ɗan ko ba su ji ba?
Mun ji, malam.
To don Allah, an taɓa ce gaskiyar mutum ta ƙare? Amma ƙarya fa?
Tana ƙarewa.
Da suka zo suka yi yaƙin cewa suna son su yi mugun sawarwari ga duniya, ba sa son a yi haji, ba sa son a yi umara, ba sa son a yi sallar Juma'a, ‘yan corona, in ba a yi ba ku ce ba a yi ba.
Amin.
To duk da wannan abin da suka yi, akwai rana ɗaya tak da aka kwana aka yi ni ba ya ɗawafi ba a Ka'aba. To ko aikin hajjin da suke so su yi, sai 'yan corona suka shigar da ƙabilanci wanda babu a Islam. Sai suka ce sai 'yan ƙasar ne za su yi. Sai 'yan ƙasar ma 'yan mutane ne. To kaga in 'yan ƙasar sun yi dai ba a tsaya ba ke. Haka ne ko ba haka ba? Alƙiblar duk duniya ta addinin Allah al-Islam tana Maka, a nan Ka'aba take, saitinta a sama akwai Baitul Ma'mur, mala'iku na ɗawafi, suna salloli, suna fita a can.
Mu kuma mutane da mala'ikun da aljanun muna yi a nan ƙasa. Allah, masu aikin umara ka ba su gagarumar nasara.
Amin.
Ya ku ‘yan umara na duniya gaba ɗaya, ina yabawa, ina godewa, kun taya mu addu'a lokacin da muke fafutukaccin zaɓe na Muslim Muslim. Yawa, shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shugaban ƙasa musulmi, a tsarin demokradiyyar da aka ce kowa na da damar ya yi zaɓen wanda yake so. Sai na yi kira na ce, al'ummar musulmi, mu zaɓi musulmi, mu zaɓi kuma wanda ya ce shi mataimakinsa ma musulmi ne. Diga hannuna na ce, mai son musulunci, ku zo mu yi Muslim Muslim ticket. Haka na faɗa. To za ka ce wayansu kiristocin na zagin ka, wayansu munafukan ma na zagin ka. Sai na ce, to in za su zage ni dai ba za a samu daga Filato ba. A zato na kenan, a zato na ba za a samu mai zagin Muhammadu Sani dan Alhaji Yahaya Jingir dan na ce mu yi Muslim Muslim. In an za a samu a wani guri, ba za a samu a Filato ba, a zato na kenan. Amma idan aka samu a Filato, kai, wannan ya tabbata baya da adalci, domin an kai sama da shekara 30 kiristocin jihar Filato, wanda mun fi su yawa, suna yin Christian Christian ticket a Filato. To tun da suke yi, wa muka zaga? Wa muka doka? Sai da mun roƙi Allah mu ma ka kawo namu ton ɗin, ko ba haka ba? Ai dan Filato Kirista bai kamata ya taba mu akan mun ce Muslim Muslim ba, dan yana Christian Christian sama da shekara 30. Mu musulmin kuma mun fi su yawa. Ya za ka ce kun fi su yawa? Na faɗa haka kawai? A'a, an yi lokacin da wani daga cikin kiristocin ya fito, lokacin ba ma wani musulmin da ya fito neman gwamna a Filato, ana kiransa Barista Lalong. Sai shi ya yarda su yi tafiya da General Muhammadu Buhari. Sai su kiristocin suka shiga coci suka ce kada wani kirista ya ba shi ƙuri'a. Wanda ya sani ya san an yi haka ko? To sai ni kuma na zo nan na ce, mu kuma musulmi, tun da ya ce yana son musulunci amma shi dai kirista ne, ba tuba ya yi ba, duk da haka da wanda baya son musuluncin a kiristoci da mai son musuluncin a kiristoci, in an ba mu biyu, ai za mu zaɓi na zaɓe. Wanda ya yarda da mu za mu zaɓa ko wanda yake ƙin mu? Sai na ce, to ku jefa wa Barista Lalong ƙuri'a. Su kuma suka ce kada a jefa masa ƙuri'a. An yi hakan ko ba a yi ba? Da muka jefa, wa ya ci? Da mun fi yawa. Don ai an raba ai. Su sun ce kar a yi shi, mu mun ce a yi shi. Me yasa ba sa son sa? Suka ce yana son Buhari, Buhari musulmi ne. Me yasa mu kuma muka ce mu zaɓe? Muka ce yana son Buhari, Buhari musulmi ne, mu ma musulmi ne, mu zaɓe shi. Don me? Zaɓen duk ɗan Najeriya yana da daman zaɓen abin da yake so. Sai muka kada su. Don me? Don mun fi yawa. Muka shekara 4, suka sake ɗamara, suka ce sai an sake gwadawa. Suka ce kada a zaɓi Barista Lalong, ya ce kar a yi faɗa, baya son a ƙona kasuwa, ya ce ma zai gina kasuwa, su ba sa son gina kasuwa. To kan a zo wannan aka sake sabon zaɓe bayan ya shekara 4, suka ja suka ce ka a zaɓe shi, ƙungiyarsu ta hana su. Mu kuma muka ce a zaɓe shi, muka zaɓe shi, muka kada su. Don mai? Dan mun fi su yawa.
Magana mun fi su yawan nan ya fito ko har yanzu gwarancin ka bai kai ka gane ba?
Ya fito.
Sai aka zo wannan ikon Allah, sai gwamnati ta ce ta fito da sabon salon da za a tare 'yan arin gizo. Za ka zo da wata ta na'ura wa ita sunanta BVAS, wanda ya ɗiga ya danna sai ya fita a injin ɗin, sai ya fita a Abuja. Gurin da aka je aka daddangwala a wani guri daban, ba za a gan shi a nan ba, ba za a gani abu Abuja ba. Yake nan sai mu muka ce jama'a mu mu fita mai zaɓe duka, sai muka je sai muka dangwala, aka gunda muka sa a takardar mu aka gan mu a Abuja. To wanda nasa shi bai dangwala ba, mutum ɗaya ne ya sa so 1000.
Hai.
To za a gani a Abuja? Sai suka zo suka ce to ranar da za a ƙidaya a taru a yi tsiya, a ce dole sai ka faɗa ka ce wanda bai ci ba ya ci. To a ƙaddara mutumin ya tsorata ya faɗa ɗin, kana jin mu mu zo mai zaɓen mu na Allah da Annabi sai mu shiru? Yau ka ce a mu ba ma zage-zage, ba ma doke-doke, amma ai an ce akwai hukuma, mu mu kai ƙara kawai a fito da BVAS, a ga wanda ya sa, a ga wanda bai sa ba. Da gabansu ya faɗi da BVAS, sauran kwana kaɗan bayan an sun fitar da bayani a murɗe wanda ba gaskiya.
Allah ya kara ma lafiya.
Ranar buɗe tafsiri sai na zo na ce to mun ga wani abu a Filato, muna fata shugaban ƙasa Janar Buhari ya duba, majalisar dattijai ta duba, majalisar dokokin ƙasa ta duba. Mu mun jefa, mun danna, mun kawo ƙuri'u masu yawan mamaki. Wala Allah an haɗa baki da jami'in zaɓen, sai ce kun yi latti. Mun yi latti a kan me? Ya ka karɓo wa yansu, mun riga su zuwa ka karɓa. Sai muka ji wai wai abin da ya sa wai an haɗa baki ne tun da muna sallah mu kada karɓi tamu. Na ce a sallah kan ai mun dinga kenan har mu cika da imani, mu je mu ci gajiyar sallah a cikin aljanna. Wanda baya yin ma Allah ya buɗe mar ƙofa ya zo yana sallah.
Amin.
Allah ka amsa mana. To shikenan za ka zo sai na ce ku yi ƙara. Da suka ji tak na faɗa, ina tsammani duk da su a zuwa jin wa'azi na, domin a gurin wa'azi na faɗa. Da aka kwana washe gari sai aka ce BVAS da aka sace guda 14 an kama wanda ya sace. Na ce kwa ma ƙara. Da fa sun ce wasu sun ɓata. Daga wa'azin kwana ɗaya suka ce an kama shi. Na ce wa ya gaya muku?
Allah ya kara ma lafiya.
A lokacin mun yi zagi, mun yi duka, da muka faɗi gaskiya tun ba a je yan kafe da ba sai da hanji a waje. To insha Allah jama'a muna roƙon addu'a, duk wanda ya murɗe mana ƙuri'a Allah ka karɓo mana, Allah ka sa gaskiya ta yi rinjaye. Mu faɗa, mu yi addu'a, muna sallah, muna azumi, mu ta roƙon Ubangijinmu. La mani lima a'ata wala mu'tiya lima mana'a. Duk abin da Allah ya bayar wallahi ba wanda ya sai hana. Wallahi abin da Allah bai ba mutum ba wallahi bai sai ba kansa ba. An wani abin da Hausawa suke cewa ana iya kama azzalimi in yana rabo. Wace wa yana rabo ne a duhu. To ashe mai rabon mutane ba su yarda da shi ba. Sai wani ya ce ina da shawara. Ya ce mai shawara ka? Ya ce a hura wuta, a kunna fitila, a gana mai rabon.
Tunda kowa na ajiye nasa a gabansa, a hura wuta a ga na mai rabo. Sai mai rabon ya ce, "A a a, ku tsaya, zan ƙara muku." So wannan mai rabo ai zan ce ya kama kansa da kansa. Dana da gaskiya ya faɗi wannan. To wai wai an ce wai wasu mutane sun tafi, wai zai ce a cikin gidan sarkin musulmi a roƙe shi ya baiwa musulman jihar Filato haƙuri, a bar abin haka, a bar abin haka. Wane ku? Ba ɗaya daga cikin ku ne ya ce Muslim Muslim ko sultan ne aka ɗauka mataimaki sai ya faɗi ba? Daraja sultan ɗin ne? Sai yau ne kuka san sultan ɗin? Sultan ma mai adalci ne, ai ba zai ce a ƙwace haƙƙinmu ba. Ko gurin Buharin kuka je, shi ya ce zai yi zaɓe mai kyau. Ai Buhari ai ba zai ce a danne mana ba, ba zai ce a danne muku ba, ba zai ce a danne mana ba. A fito a yi gaskiya, a kunna fitila, a hura wuta, a gana mai rabo. Ya jama'ar musulmi, dala taimaka wa talakawa, a yi kyauta, a yi sadaka. Ina yaban Allah da godiya gare shi, ina ƙara salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina yi wa al'ummar mu ta musulmi addu'a da godiya. Wallahi na tsaya a nan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, da sauran masu wa'azi wanda duk mun cika duniya ana ta wa'azi. Sai na ga kuna tausayi ya kama ku, kuna ƙoƙari kuna ciyar da ƴan uwanku, kuna kyauta, kuna sadaka. To Allah ya mana albarka gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya ƙara muku samu.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Yan farfaganda wanda sun yi ta auna mutum lokacin EndSARS, su ne ba sa son Najeriya, mu muna son Najeriya. Ba su da 'ya'ya, ba su da jikoki, sun ƙi aure, sun ƙi haihuwa, sun ce raino da wuya. Mu mun dogara da Allah, mun yi auren, ya ba mu 'ya'yan, ya zaunar da mu lafiya. Ranar zaɓe ya zo, mun fito da 'ya'yanmu da matanmu, ba da gai mun yi zaɓen mun ci. To shi ke sai kuma ka ce a ƙwace, a ba wanda bai yi ba, a ba wanda ya je gindin dutse ya sa hannu ya yi ta dangwalawa guda 1000 ya kawo, alhali shi ɗaya. Ai ba za a yi haka ba. Mu kuma ba za mu yarda da hakan ba. Jama'a, ko za a yarda? Wallahi mu 'yan Najeriya ne, ko ina muke. Ga 'yan Kenya, muna da 'yan mata wajen guda biyu ko uku a majalisar Amerika, sun ci, an ba su. Balle ƙasar mu. Mutum zai ce wai zan yi zaɓe ya hana? Haba, inda masu irin faɗa ɗin nan ne gara, sai su ce uban kuturu ya kaɗan. Sai dai ni ba zan faɗi wannan ɗin ba. To ya jama'a, Allah ya ƙara mana imani. Mu ci gaba da addu'a a Ramadana. Allah ka ƙara mana imani.
Amin.
Allah ka tabbatar da mu akan hanya addinin ka madaidaiciya.
Amin.
Allah ka shigar da mu gidan aljanna firdaus da rahamarka. Mu da iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Allah ka fito mana da kujerun mu. Ubangiji, duk wanda yake kulle kullen a yi zanga-zanga, Allah ka rusa shi. Allah ka tona musu asiri a kama su. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da duniya lafiya. Allah ka rinjayar da musulunci akan kafirci da munafunci. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.